Abubakar. Ni na fito daga Sokoto ne, kuma ina muna harkan albasa. Allah ina ganin mun kai shekara kamar 30 da wani abu na harkar albasa ana. Muna wancan muka dawo nan Asaba. Kuma alhamdulillah muna da kyakkyawan hulɗa da mutanen nan Delta State. Insha Allah babu da wata matsala da su. Kuma duk yadda ake karrama jama'a sun karrama mu da kyautata muna, duk muna da lafiya insha Allah.
A wannan kasuwar nau'in albasa kawai kuke kawowa ko akwai wani kasuwanci da kuke?
Eh, a wannan kasuwar muna da abubuwa da yawa. Muna sayar da shanu, muna sayar da awakai, muna sayar da kaji, muna sayar da tumatir da tattasai da kuma ita kanta albasa. Sai dai kowa ɓangaren shi daban, kowane ɓangaren shi daban. Kuma insha Allah dukkan mu ne 'yan arewa muke shugabancin wannan abu a nan kasuwa.
Wani irin nasarori aka samu da wannan sana'a?
Alhamdulillah mun samu nasarori gaskiya ba su yawa wa'anda yake ma han ba za mu iya faɗa ba, amma sai dai mu faɗa kaɗan daga ciki. Na farko, nasarar da muka samu, kin ga kasuwa wannan duk gwamnatin jihar Delta ta ba mu, ta ba 'yan arewa ita kyauta gaba ɗaya, ba wanda ya ba da kokobo. Duka wannan kasuwan duk yawan ta ganta gwamnatin jihar Delta ta ba 'yan arewa kyauta. Kuma muna zaune lafiya. Duk wani abu da ya taho ya shiga cikin mu ko ya dame mu ko ya mana wani abu mu kai kukan mu, insha Allah za ta zo ta tsaya ciki ta gani, insha Allah sai mun samu zama lafiya. Insha Allah ɗaya daga cikin nasarar da muka samu kenan.
To daga ina ake kawo muku wannan albasa?
Wannan albasan yana zuwa daga Kebbi, daga Sokoto, daga Kano, duk ana kawo shi.
Akwai matsalolin da kuke fuskanta?
To matsalar da muke fuskanta sai na hanya. Tsakanin Edo State muna samun matsaloli a wannan gurin, domin so tari in dai aka ce ruwa ya sabka, motocinmu suna samun matsaloli da yawa a wannan gurin, domin muna samun asarori. Moto yana faɗuwa, yana kwana 3 a wajen, kwana 4. Wani lokaci sai ka taho daga arewa kwana 1 ma, a nan sai kwana 5 baka iso nan ba.
Wani kira za ka yi wa matasa masu son shiga irin wannan kasuwanci?
Gaskiya ina kira ƙwarai ga matasa su zage su shiga harkar kasuwanci da noma, domin gaskiya akwai alheri a ciki. Domin gaskiya yanzu duk bai kamata a ce mu tare mu dogara ga ɓangaren gwamnati ko wani abu da sauransu ba. Ya kamata kowa ya tashi tsaye ƙoƙari ya yi iya ƙoƙarinsa, Allah zai bashi nashi rabo insha Allah.
Kamar kuna sauke adadin mota nawa a wannan kasuwa taku?
A nan Kasuwa ma sauke adadin mota kamar bakwai, takwas, shida, biyar, uku, duk ma sauke a nan.
To wannan albasar kamar wani guri kuke feeding a wannan ɓangare na?
Inda ake sayanta ko me?
Eh, ɓangarorin da suke zuwa suke siyan ta.
Eh, ma suke sayanta gaskiya mafi yawancin babban cinikin mu Anambra State ne. Anambra State suna saya, Imo na zakuwa saya, kuma nan Delta da Edo duk suna saya.
To wannan ɓangaren na yana daga cikin ɓangare na ga matasa da yawa. Ko za ka iya gaya mana a taƙaice adadin matasa musamman na arewa suke?
Wallahi akwai mutum sama da 3,500 a nan a cikin kasuwan nan. Matasa ne wanda suke daga Sokoto, daga Kano, daga Jigawa, daga Kebbi da kuma jihar Zamfara.
Ya yanayin farashin kayayyakin yanzu?
To farashin kamfani, farashin kayayyaki yanzu saboda abubuwa sun canja. Da wannan albasan mun sai har 330,000. Amma yanzu saboda yanayin zamani da kuma yanayin damana muna sayarwa har 100,000, 70,000, 80,000, har 50,000 ma muna sayarwa yanzu.
To za mu so ka tallata wa masu kallon mu wanda ba san wannan kasuwa ba, wannan kasuwa da wannan ɓangare da kake shugabanta.
A wannan kasuwa da muke shugabanta, gaskiya yana da kyau duk mutumin da zai kulla hulɗa da mu ko ta wani ɓangare, duk abin da zai zo ya saya, in dai kayan abinci ne. Ka san wannan kasuwan kayan abinci ne. To in Allah ya dai kayan abinci ne a nan Delta State da Anambra State har jihar Enugu, in dai ɓangaren kayan abinci suna zuwa suna sayan abinci nan, kuma suna samun sauƙi, kuma suna alfahari da nan sosai inda ya kamata.
Address ɗin da za a iya samun ka, ciyaman, musamman wani yana buƙatar ko daga arewa ya wata kasuwanci da kai, ko a kudanci ya kalli wannan shiri yana buƙatar wata kasuwanci da ko akwai wata hanya da zai iya kiran ka da sunanka da number wayarka da
Eh, address ɗin da nake da shi, ni mutumin zaunanne ne a cikin Delta State, a ɓangaren shiyan Kebbi State, Kebbi Phone, Kano Street. Watan ina da lamba 10, lamban gida kenan. Sannan ina da lamban waya 081, ina da 32 44 44 44 44. Shine lamba, babban lambar da za a same ni a nan insha Allah. Duk mutum ya tuntuɓe ni akan wani kasuwanci ya same ni a wannan lamba.
Duk wanda ya shigo wannan kasuwa ta
Ta Delta State, ɓangaren kasuwan albasa, duk mutumin da ya shigo ya kira wannan lamba 081 32 44 44 44 44 44, insha Allah duk wanda ya zo ya same ni da wannan lamba, kuma za mu yi hulɗa da shi insha Allah.
Kai wa fatan alheri ga kowa ga kowa.
Ina fatan alheri ga kaina da sauran jama'a da kuma sauran mutane 'yan arewa da muke zaune nan lafiya. Ina musu fatan alheri, kuma ina son Allah ya ƙara mana zama lafiya.
Mun gode.
Yawwa.